Barka da zuwa wannan bidiyon. So ban san da wani irin waya kuke kallon wannan bidiyon ba, but ko ma wani irin waya ne, na tabbata wannan wayan zai kai darajar 50,000. Abin tambaya a nan shi ne, a shekara ɗaya in kuka yi lissafi za ku siya ma wannan wayan data da ta kai insha Allahu da ya kai na wata 50,000 ɗin ko ma ya fi. Okay, that's kun sai wayan, kun sai data, so zai riƙa tafiya ba ku ƙaruwa da shi, kuma zai riƙa ku riƙa tafiya asara. So na muku alƙawari in dai kuka kai ƙarshen wannan bidiyon, daga yau kun daina asarar data ku online, kuma kun daina asarar zaman ku ko zuwan ku online ba tare da kun yi amfani da shi kun nemi kuɗi ba. Okay? So abin da za mu yi bayani yau a cikin wannan bidiyon shi ne yadda na koyar da students ɗina suka yi making first million naira ɗinsu online, da kuma yadda kuma za ku yi amfani da wannan the same method ɗin, ku yi amfani da shi ku yi making at least 250,000 cikin kwana 90 masu zuwa. So wannan challenge ne da za mu yi amfani da shi. Abu uku kuke buƙata ku cimma wannan burin naku. Abin da za ku sayar, wanda za ku sayar ma shi ne, kuma sai kuma hanyar da za ku bi ku sayar da shi. Okay? Abu uku: kayan da za ku sayar, mutanen da za ku sayar ma, sai kuma hanyar da za ku bi ku sayar da shi. Amma kafin nan bari in tambaye ku, za ku iya sayar da babbar wayarku ku sai ƙarama saboda ku fara business ɗin da kuke buƙata ku yi a rayuwanku? Yana yiwuwa kuna so ku fara wani business but ba ku da kuɗin da za ku yi funding, sai ku sayar da wayarku ku yi. Na tabbata za su ce hauka ake yi ko kuma su kira ka all sort of names, okay? Na tabbata kowa zai ba da opinion ɗin shi, but life, rayuwa ra'ayi ce, kuma kowa sai ya biya ladan aiki ko kuma zaɓin da ya zaɓar ma kanshi, okay? In ka zaɓi daidai za ka ga daidai, in baka zaɓa ba ma za ka ga akasin haka. Akwai student ɗina da ya sayar da wayar shi ya fara affiliate marketing saboda lokacin bai ma iya affording 10,000. Na ba da discount sai ya samu ya fara affiliate marketing. Lokacin da ya samu ya fara affiliate marketing, bai ma iya raising 10,000 da sai da ya sayar da wayan shi ya fara affiliate marketing. Ya sayar da babban wayan shi ya sayi ƙarama. In taƙaice muku dai, yanzu wannan student ɗin ya yi making first million naira ɗin shi, ya sayi waya har ƙwara biyu, kuma still yana making kuɗi da shi. So kar ku manta, zan nuna muku shi kuma zan ba ku labarin shi. Sunan shi Saif. Bari mu je ciki. Ina da gift da ya kai $100,000, that is 100,000 for free daga duk waɗanda suka kai wannan ƙarshen bidiyo, kuma insha Allahu 2024 ɗinku definitely za ta canza daga yau. Sunana Aminu Sani, ni graduate ne na chemistry education kuma seven figure affiliate marketer. Kuma ni ne co-founder na Zip Code Digital Skills Academy da Nemap Community Tribe. So wannan groups ɗin duka ƙwara biyun da nake muku, ko community ɗin nan ƙwara biyu da nake muku bayani, community ne na like minded ko kuma growth minded youth, shine mutane masu son su koyi hanyoyin da za su haɓaka kasuwancinsu ko kuma su koyi sana'o'in intanet wanda za su yi amfani da su su riƙa samun kuɗi. Okay? Kuma na yi training ɗaruruwan dubbannin mutane a iya wannan time ɗina. Wannan kuma kuna ganin ni ne lokacin da na fara, a lokacin kafin fara affiliate marketing. Wannan kuma ni ne bayan na fara. Definitely kuna iya ganin canjin da ke ciki. So definitely affiliate marketing, yes. Ba zai iya, maybe ba wai shi ba ne kake fatan kai ba, zai iya taimaka ma kai ka haɓaka wannan kasuwancin can da kake buƙata, saboda me? Zai iya baka wannan kuɗin kuma zai canza ma rayuwa. Kun fahimci abin da ke saboda ya yi ma dubbannin ɗaruruwan dubbannin mutane, kuma kai ma ba daban ba ne a cikinsu. Amma ina so in ba ku wani gargaɗi yanzu. Wannan ba Ponzi scheme ba ne, wannan ba referral program ba ne, kuma wannan ba investment scheme ba ne. So ba Binomo scheme ba ne, ba kuma referral ba ne, ba Ponzi scheme ba ne. Abin da ya sa nake ba ku wannan shine dukkansu ba wanda ban sani ba, wanda ban ba. Kafin kuma na zama victim, na zama me, ni ma na taɓa faɗawa hannun scammers ta hannun Insimi, ban sani ba in kun san shi, wanda aka yi tun 2020. Tun lokacin ne na ce ma ba zan ƙara komai online ba, na daina, saboda in na shiga still zan samu kuɗi, amma wanda nake sawa suna asarar kuɗi, kuma ina sa su ne saboda ina so su ƙaru, ba wai kawai ina so ni kaɗai in samu ba. So tun daga nan ne na ce na daina, but da na lura na gano hanyar da ya ni da su kowa zai riƙa samun kuɗi ba tare da ya asara ba, shi yasa na dawo na ci gaba da online business, okay? So kuma abin tambayan shi ne, babu yadda za a ce dan ka yi faɗi a business maybe da ke offline, yanzu shagon ka sai wani ya zo ma fake alert ko wani abu, sai ka ce ka daina business, ka kulle shagon. To in har haka ne ba ka iya daina offline, so online ma kamata ya kai bincike kuma ka samu ilimin abin da kake yi kafin ka fara. So wannan webinar na wa'annan category ɗin mutane uku ko kuma kalan mutane uku. Na farko shine masu business owners wanda suke neman ya za su riƙa samun kwastomomi online, su haɓaka kasuwancinsu ko su samu business ɗinsu ko kuma su sama ma kansu jari su haɓaka wannan business ɗin. Na biyu su ne 9 to 5 workers, shine masu aiki daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 ko ƙarfe 2. Kuma kun san cewa suna aiki kuma suna zama kan loan yawancinsu, haka ne? Za suna zama kan bashi, suna neman hanyoyin da za su yi amfani da shi su riƙa haɓaka, sorry, su taimaki kansu, ya zama za su iya taimakon iyalinsu, ya zamana dai sun ɗan fi ƙarfin bill ɗinsu. Na uku su ne maybe student ko graduate ko kuma corper da ke neman hanyoyin da za su riƙa samun kuɗi legit, ba wai kowane iri ba, legit business, okay, ba wa'ancan da na gama lissafa muku ba. So wannan wani irin business ne? So yanzu business ɗin shi za mu yi magana, amma kafin mu je nan, bari kun ga screenshot ɗin nan, ministan communication Malam Isa Ali Pantami ya yi retweeting post ɗina da na yi posting ɗin shi, da na yi tagging ɗin shi a Twitter, ya sa "Creating awareness on digital skills in Hausa language." Da yawa mutane za suna ganin koyon digital skills scam ne, me da me. So wannan zai zama muku mai proof na cewa definitely abu ne ingantacce, abu ne mai tushe, saboda yana aikin da yake yi kullum kenan, koyar da ba mutane awareness cewa su je su koyi digital skills. Shi yasa ya yi littafin da ake ce ma Skills Rather Than Just Degrees. Kuma kuna ganin bidiyon nan a ƙasa, za ku iya zuwa ku duba Twitter Aminu Sani Abubakar, za ku ga wannan hoton nawa da blue kayan nan da kuma bidiyon a jiki, yana nan a pin tweet ɗina. Wannan business ɗin ba komai ba ne da ake ce ma affiliate marketing. Affiliate marketing kawai yana nufin ka sayar da kayan da ba naka ba a biya ka commission. That's kamar dillali kenan. Dillali yanzu da ke sayar da fili ko suke sayar da wani abu, shi yana zama mutum ne na tsakiya tsakanin mai saye da mai sayarwa. Aka gama aka haɗa ciniki, za a biya shi lada. Shi ne affiliate marketing. Okay? So ba ka buƙatan ka haɗa kaya ko ka haɗa wani abu ko ya zamana kana da experience ko kana da degree ko kana da qualification. Shi yasa yake da sauƙi, kowa kuma zai iya yin shi. Kun fahimce ni? Ba wanda bai da barrier ko bai da wani yake da suna, bai da wani boundaries. That's bai da iyaka kenan. Iyakanka kawai shine ka je ka koyi yadda za ka yi shi, kuma ya zamana cewa za ka iya samu product ɗin da za ka iya sayarwa, shine kayan da za ka iya sayarwa. Kun fahimce ni? Kawai shine affiliate marketing, ba wani dogon turanci. So product kala biyu ne a duniya, ko dai physical ko digital. Aka ce physical product shine product ɗin da kake iya gani, kake iya taɓawa, kamar waya, agogo, takalmi da sauransu. In aka ce digital kuma, product ɗin da ke online. Physical product kamar waya yanzu, in ka sai da, in kai ciniki, maybe a ce wani yana da shago, ya baka wayan, ya za ka kawo mai customer ya riƙa baka lada, sai ya baka wayan 50,000 ka sayar mai, ladan ka 5% ne. An cika ma lada shine an baka 5%, percent 3 zuwa 5,000. Yanzu in ka sai da wayan 50,000, ladan ka shine 2,500. Kun fahimce ni? So in yanzu ya yake da suna, ka sayar da digital product, shi kuma products ɗin da ke online kenan, that's information product. In ka sayar da na 50,000, ladan ka shine ƙarami shine 50%. Kun ga kenan goman sai da me da physical product da zai baka lada 10 fiye da sai da physical product. So in yanzu ka sayar da product ɗin 50,000 a digital, kana da 25,000 a matsayin lada. Shi yasa ake ce mai high income skills, saboda me? Zai fi ɗinka fiye da wancan. In yanzu goal ɗinka ne kai making 100,000, nan za ka sayar da product ƙwara huɗu ya baka 200,000 na digital kenan, ka samu 100,000 a matsayin commission ɗinka. Can sai ka sayar da product ƙwara 40, a 40 ɗin sai ka yi raising wajen miliyan 1. Wannan miliyan ɗin shi ne za ka samu me? Za ka samu 100,000 ɗinka a matsayin commission. Kun ga kowanne aka ce muku ku zaɓa, definitely za ku zaɓi me? Za ku zaɓi sai da digital product kan physical product. So bari mu je cikin questions ɗin. Ina za ku samu product ɗin da za ku sayar? Da na ce na farko kenan, yadda student ɗina suka yi. Na ce za ku nemi product, za ku nemi inda za ku sayar ma mutane, sai kuma ku nemi hanyar da za ku bi ku sayar musu. Farko, ina za ku samu product ɗin nan? Akwai kamfanonin da ake ce ma Selar, Sales Rocket. Wannan duk kamfanoni da ke sayar da digital product, okay? Duk kamfanonin da ke sayar da digital product online kuma za su biya ku commission. Selar na biyan mutane duk rana, Sales Rocket kuma na biyan mutane duk sati, ranar Asabar kenan. So, Sales Rocket first individual marketing platform ne na Arewa. Suna sayar da product kamar graphic design, turaren wuta, resin art and craft, Amazon KDP. Duk wannan courses ne da ke koyar da skills daban-daban da mutum zai iya koyo ya je kuma ya riƙa making kuɗi da su. Okay? Kuma duk wanda ka koya za ka iya making kuɗi da shi kuma ka riƙa samun kuɗi. Kun fahimce ni? So shi yasa suke da amfani sosai kuma yake da suna. So kuma duk wannan product ɗin da kuke gani, ƙaramin commission da za a baku shine 50%. Akwai wanda za a baku 60, akwai wanda za a baku 70. So kamar yanzu duk wanda suka kawo wannan, definitely sun nuna min cewa yes, sun shirya su yi amfani da wannan skills ɗin, sun shirya su ƙaru da shi. So shi yasa zan ba su definitely 65% commission ma duk wanda ya ida kaiwa ƙarshe. So okay, wannan wata garaɓasa ce kuma na me? Na product ɗin da duk za ku saya, zan ba ku 65% commission.
So yanzu na biyu shine mai hanyar da za ku bi, medium ɗin da za ku bi. So medium ɗin da za ku bi ku sayar da product ɗin nan ku samu kuɗin shine WhatsApp, Facebook, Twitter da dai sauran social media platform. Duk wannan social media platform ɗin za ku ga mutane da yawa suna amfani da su ne kawai su yi wasa, su yi chatting, su yi catching cruise, but a zahirin gaskiya mutane na making kuɗi da su. Akwai mutane kala uku a online. Na farko su ne masu zuwa su kalli, su yi kallo kallo online. Na biyu su ne masu making kuɗi online, su mu marketers kenan. Na uku kuma su ne masu kamfanin. So ko ma waye kai, ba ka wuce wannan category ukun, dole ne sai ka faɗa ɗaya. Ko dai cikin masu zuwa kawai su sai data su yi asaran shi, ko dai masu zuwa su yi making kuɗi, ko kuma masu kamfanin. So ka riga ka san category ɗinka. Ba faɗi da na gama yi, ka riga ka san ina kake, ka san kuma iya kake. But definitely maganin gaskiya shine akwai over like yanzu kuma maganan na gaba shine ina za ka samu inda za ka kwastomominka. Akwai over medium, sorry, medium ɗin da za ka je ka sayar. Akwai over 2.7 billion active users a Meta apps. Meta apps kaɗai, Facebook, Twitter, WhatsApp da Messenger, su kaɗai suna da over mutum biliyan 2 da miliyan 700 duka duniya da ke active kullum akan app ɗinsu. So babu yadda za a ce za ka sayar da product ba ka san ya ba za ka samu customer ba, sai dai in baka san ya za ka same su ba. Saboda babu yadda za a ce duniya gabaki ɗayanta tana a waje ɗaya kuma a ce za ka yi talla a wajen babu mai buƙatar abin da kake so, bai taɓa yiwuwa. Kowa a rana akwai abin da yake buƙata, sai dai in baka san ya za ka sayar ba. Kun fahimce ni? But kafin kai kowane irin business kana buƙatar ilimi, tunda wannan ba Ponzi scheme ba ne, dole ne kana buƙatar ya za ka koyar, ya za ka samu mutanen, ya za ka yi wannan abun. So that's why na yake da suna na create wannan course ɗin da zai equipping ɗinku da yadda za ku samu at least 250,000 in the next 50 days. Na san wasu za su ji shi very big saboda ba su taɓa tunanin ya za a iya samu wannan kuɗin ba. So yanzu bari in muku bayanin yadda student ɗina suka yi making first million naira ɗinsu, yadda ku kuma za ku bi wannan same strategy ɗin ku yi making at least 250,000 in the next 90 days, that's wata 3 kenan ma kanku. Ba hakan yana nufin ba za ku yi exceeding ba. Na farko shine na nuna masu yadda za su samu product ɗin da zai biya su 10K a matsayin lada. Ana ba da 50% commission. So yanzu in ka samu product ɗin da ke 20,000, ka je ka sai da suka sai da na biyu shine suka sai da product ƙwara 100 na wannan product ɗin na 20, product ɗin na 20,000 da sun sai da ƙwara 100. So yanzu in ka sai da 100 sales na wannan product ɗin da ke 20,000, in kai lissafi zai baku 2 million naira kenan. So in ya bada 2 million naira, ya baka 2 million naira in sales. So kana da commission ɗin 50%, that's kana da commission ɗin 100, sorry, 1 million naira a wannan sales ɗin. That's ka sai da product ƙwara 100, ka samu product ɗin da za ka sayar kamar yanzu a platform ɗin da na gaya muku, ka sai da ƙwara 100, ka sai da ƙwara 100, za ka samu me? Za ka samu commission. So za ka yi planning ɗin shi with this da za ka yi achieving wannan abun, okay? Za ka planning ɗin shi da month ɗin. Ina fatan kun fahimce ni. So ga example nan na ɗaya daga cikinsu a farko in baku. Sunanta Aisha DZ, shekaranta kawai 18. Daga nan kuna iya gani ta ce na yi joining October 9th, October ta 9 ga wata ta yi joining, okay? Nan kuna iya gani daga nan ta ce min "I have made what? I have made my first million naira on Sales Rocket." That's ta yi making first million naira ɗinta akan kamfanin Sales Rocket. Nan kuma kuna iya ganin dashboard, sorry. Nan kuma kuna iya ganin dashboard ɗin, gashi nan ta riga ta yi making ɗin shi, right? So she is one of my students. So kuna gani product ɗin da ta sayar da, how many product ta sayar da? 166 products. So that's product ɗinta na biyan ta almost da 7,000 something kenan. Kuna fahimta na? Kamar yadda na ce muku. So wannan kuma that's ita kenan. So ba ita kaɗai ba ce, suna da yawa. Bari in ba ku sauran saboda in dai zama za mu yi don su ba za ma mu iya gama bidiyon nan ba yanzu. Wannan shine Saifullah. Shi Saifullah shine wanda na ce muku ya ka bai iya raising 10,000 a lokacin da zai fara affiliate marketing, sai da ya sai da wayan shi ya raising kuɗi ya fara. A nan kuna iya ganin date ɗin September, ku saving ɗin shi September uku, 4 ga wata kai 2023, right? Gashi na yi making payment ɗin shi 10,000 lokacin da na ba da discount, okay? Ya zo ya fara affiliate marketing. After one month, ku duba nan wajen sama sosai, ku duba after one month, gashi nan wata ɗaya, gashi nan October 16, ku ƙirga ku gani, za ku ga gashi nan ya sa mai alhamdulillah ga wayan da ya siya. Za ku ga ya sa alhamdulillah ga wayan da ya siya. In kuka karanta nan tsakiya sosai, alhamdulillah, affiliate marketing is a for those of you da suke ta tunanin cewa affiliate marketing ba gaskiya ba ne. Gashi nan kuna gani ya sa Sir Aminu Sani, Sir Aminu Sani Digital Entrepreneur. Thank you for the knowledge da ka bani, thank you. Wannan shine sakamakon da na samu a kwana 40 na fara affiliate marketing. So Kwana a wata ɗaya ya riga ya canza wayan shi. Shi da bai iya raising 10,000 sai dai ya saida wayan shi. Wata ɗaya ya riga ya raising kuɗi, ya yi me da ya sai wayan shi, ya sai wani waya. A gashi nan, nan kuma yana cewa, "Good morning, good morning." Kuna gani? "Good morning, sir. I have in one month I have started affiliate marketing." Ya yi earning 100,000, an kuma ba shi 40,000 a matsayin affiliate reward. So as an affiliate marketer, in kai aiki akwai wanda za a baka sales challenge kuma a baka me a reward bayan ka gama wannan abun. Okay, so nan kuma gashi nan after what, after 4 months, yeah, after 4 months, gashi nan January 10. Ku duba ku gani, za ku ga ya sami 477, that's 500,000 ne a sales. Ya yi sales ƙwara 100, ya samu 500,000, 1 million naira in sales, ya samu 500,000 in commission. Kun ga wayar shi ta farko, okay? Kun ga at least a wata ɗaya na farko ya yi 100,000. Nan gashi nan wajen ina gaya muku ya yi me, kun gan shi nan, kun gan shi nan, wayan shi ne na biyu nan wajen. So yanzu wannan da bai iya affording 10,000 da sai da ya sai da wayan shi, kuna kallo wayan shi gashi nan. Ya sai wayan da ta yi worthing over 150,000 duk da wannan 10,000 naira decision ɗin. So ku tunani, inda bai ɗauki wannan decision ɗin ba ne ya taimaki kanshi, ina zai kasance, me zai riƙa yi yanzu? Definitely yana can a nan inda yake ya stuck, yana ta jiran me wasu su taimake shi ya yi. So abun mamakin shi ne yanzu haka maganar da nake muku, gashi nan kuna gani, yanzu haka wannan 100,000 da yake making a wata ɗaya, yanzu haka a sati yake making ɗinta. Kuna gani, yanzu gashi nan ya ce, "See your boy dey do well, thank you Aminu Sani." Kuna gani, gashi nan daga cikin mentorship group ɗina, kuna gani, daga community ɗina, kuna gani ya sa, "Thank you Aminu Sani, your boy is doing well." So definitely affiliate marketing yana iya zama baka san shi ba, baka koya ba, amma me in dai ka samu right person da zai koyar da kai, zai canza ma rayuwa, okay? So ba shi kaɗai ba ne, kun gan su nan duk sun yi making first million naira ɗinsu, first 2 million naira ɗinsu online, duk da wayansu. So ga abin nan ga Usama, okay, ya ce ya yi tagging ɗina, gashi nan ya making over 100,000. Kuna gani, daga zip code mai zip code academy, wannan mentorship group ɗina. Ga Faisal nan. Faisal is one of my student. Definitely ya yi ƙoƙari sosai lokacin bai iya ba kuma, amma ya yi ƙoƙarin ya tambaya, ya yi ƙoƙarin ya tambaya abin da bai sani ba, ya yi ƙoƙarin ya tsaya ya kuma nace ya koya, saboda koyo shine asalin abun. Amma ga shi nan daga wanda bai iya ba yana making over 260,000. So wannan payment ɗin da kuke gani duk a sati ne. Wannan kamar can da na ce muku wanda ke making 100,000 a wata ya dawo yana making 150,000 a sati. Nan da kuke gani payment ɗin nan a sati ne, saboda affiliate sati sati ake biyan su. Wannan 260,000 ɗin a sati ne ɗaya aka biya shi. Kuna gani, daga mentorship. Ga Aisha kuma da na ce muku ta yi making first 2 million naira ɗinta in 5 months. So kuna gani, gashi nan wajen yanzu, "Good morning, I have received my weekly allowance problem solver daga Nemap Community Tribe." So kuna gani, over 130,000, kuma still she is still making money, duk da me, duk duka wannan dai abubuwan da na nuna musu kuma da yadda za su sai da shi. Ina fatan kun fahimce ni. Wannan ga Maryam, mata aure ce. Alhamdulillah, yake da suna. Assalamu alaikum Coach Aminu, barka da rana, aiki ya saka ban maka, Allah ya saka da alheri kai abinda kake nema duniya. So she is just praying nan, tana ma addu'a ne. Kuna gani, 1.2, 1.2, in kuka dashboard ɗinta daga nan, 1.2 mil da me da same affiliate marketing. Tana da yaya, tana, she's a mother of I think two ne, yeah. Ga Saif nan kuma, Faisal, sorry, Faisal nan 100,000 ne wannan kuma in less than 24 hours ya achieving wannan, duk da me, duk da wannan the same business model da nake ce muku na me, na affiliate marketing. So na gaya muku in dai wannan ne za mu kwana nan ina nuna muku. Ga Abdul. Abdul is very very good. Like Abdul, duk abin da ya sa a gaba sai ya cimma, saboda me? Yana dedicating kanshi. Ya san cewa in kana so koyi wani abu, you have to focus yourself and dedicate yourself akan shi, okay? Aisha kuma nan ta yi abin da ake ce ma MTFE. Na san da yawan ku sun san shi, wani latest Ponzi scheme ne. So wannan ya gudu da kuɗin sa, ya asaran wajen 200,000, but sai da ta dawo tana earning over 100,000 a sati ɗaya. Kuna gani, gashi nan, duk daga me, daga mentorship academy ɗina. Ga Aisha nan, like they are doing very very good. Gashi nan kuna gani, 42,000 now, 5,000, 6,000, duk wannan duk in just a week. I hope kun fahimce ni. So ga Bash. Bash is doing very very good in affiliate marketing. Bash gashi nan kuna gani yana, good morning. Bash ya making over 500,000, that's 500,000 a sati ɗaya da wanne, da affiliate marketing with just a smartphone. Ga Uwaisu. Uwaisu from the middle ya making 34,000 naira. Zip code family, ina kwana.
Ya making 34,000 naira with the same affiliate marketing. Ga Abdul ya sai first laptop ɗin shi, first laptop ɗin shi da me? Da affiliate marketing. So affiliate marketing me zai iya zama maybe ba business ɗin da kake dreaming ba ne, but zai iya dreaming. Wannan ba competition ɗin sayar da waya ba ne, wannan kawai wayoyi ne da suka siya da kuɗin da suke samu da affiliate marketing. Wannan duk ba wayan da bai fi 150,000 ba a nan wajen kaf ɗinsu. Wannan Hot 40i, wannan Redmi ce, wannan kuma A4 Samsung Galaxy. Kuna gani dukkan su nan daga Mentorship Academy ɗina. So na gaya muku duk wannan, in na ci gaba da nuna muku kawai za mu iya kwana a nan ne, amma ga yadda za ku iya fara affiliate marketing. Ya zamana cewa kun zama kamar Saif da bai iya raising 10,000, ya zamana cewa yanzu ya yi earning over 1 million naira in sales, ya saya ma kanshi two smartphones and kuma yana still making money da shi. Kamar Aisha da ta yi making first million ɗinta in 5 months, ku yi replicating wannan, ku yi making at least 250,000, okay? So abin da kuke buƙata yanzu, guidance daga farko har ƙarshe, shine Newbie to Pro Affiliate Marketing Program. Wannan course ne da na yi creating da zai koyar da ku affiliate marketing daga farko har ƙarshe, duk abin da kuke buƙata, but sai kun tsaya kun koya, okay? Kamar yadda suka yi kuma me za ku yi succeeding. So kamar yadda kuka gani, akwai mindset orientation ya yi worth 10,000, akwai affiliate marketing ecosystem 15,000, building strong foundation na yadda za ka yi building business ɗinka, WhatsApp marketing strategy, yadda za ka yi building business a WhatsApp, da graphic design, wannan yadda za ka koyi graphic design ne. So video editing, da za ka editing videos ɗinka da za ka riƙa amfani da su, sai kuma sales funnel, shine kuma hanyoyin da mutane za su riƙa bi, yadda za ka riƙa gina website. So wannan website ɗin kaɗai ma kana iya cajin mutane 20,000, 15,000, 50,000, ya danganta dai da yadda ka caje su, mai kai musu shi. Ba wai as an affiliate wasu ba su iya ba su, saboda akwai mutane da yawa da affiliate ne amma ba su iya ba, kuma za ka iya cajin su kuɗi ka musu. Traffic generation shine yadda za ka generating customer ɗinka online, ya worth 20,000. Sai sales closing, sai kuma automation. Automation shine robot ya riƙa ma amfani da shi ba tare da ka yi magana da su ba. So dukan shi ya worth over 170,000, but 170,000 za ku biya ku fara? No. Okay, kamar yadda na yi alƙawari, duk wanda suka kawo ƙarshen nan za su samu worth price ɗin 100,000. So na yi cire wannan 100,000 ɗin, su zai zama na cewa, yeah, me ya rage kenan? 50, like yake da suna 70,000. So ga free bonuses: mentorship daga wajena na 6 month, that's duk problem ɗinka da guidance da kake so na 6 months za ka samu, free live session da ya worth 25,000, sai kuma free ebooks. Free ebooks da za su koyar da kai digital marketing, har da littafin Malam Isa Ali Pantami, Skills Rather Than Just Degrees. Ina fatan kun fahimta. So yanzu total value ɗin shine na course ɗin da kuma bonus ɗin shine 150%, 170,000 da kuma bonuses ɗin. But yanzu course ɗin na map ina sayar da shi a 30,000, okay? But na yi creating course ɗin ne in helping mutane as much as possible, kamar yadda kuka ga su Saif da wa'annan duka sun yi transforming life ɗinsu da mai affiliate marketing ba tare da suna da wani experience ba, da zero experience ɗinsu, okay? Shi yasa ne so duba da irin situation da ake ciki da abun nan, zan ba ma like mutum 10 na farko in 24 hours. So da nan da awa 24, mutum 10 na farko. So maimakon a ce su paying 30,000 su samu access da na map, so kawai ko ma waye, ko da kana 20,000 ko kana 30,000, I don't care, kawai ba za ka biya 200,000 ɗin ko 170 ɗin ba, za ka biya 50 ba, za ka biya 40 ba, za ka biya 30 ba. One time payment kawai na $15,000. A 15,000 kawai za ku samu access da duka, da mentorship ɗin da access da ni. Ina fatan kun fahimce ni. So in the next 24 hours ne, after 24 hours you have to, sai ka je ka sai ka paying 30,000 za ku samu access. So yanzu in kana so ka samu testimony, ya zama cewa yeah, kai ma kai ne ake ba da labarin kai yanzu, daga wanda yake struggling ne yadda zai making legit money online to wanda yake making millions da hundred of thousands online. So yanzu ka je ma duk wanda ya turo ma wannan bidiyon, ka yi mai magana ya baka link, ko kuma ka tura mai payment ya maka enrolling ɗinka a kai. After enrolling ɗinka, ka ce ya baka number na, zai nuna maka yadda za ka access ka shigo DM ɗina. So zan guiding ɗinka yadda za ka yi making first 250,000 ɗinka in the next 60 days. That's the goal, okay? So in ka yi accepting challenge ɗin, go and make your payment, sai kuma ka shigo DM ɗina. I will help you and guide you through kamar yadda kuka ga na yi guiding duk wa'annan. So na san irin situation ɗin country ɗin is alarming, like, yeah, situation ɗin Tinubu and all this, but the gaskiyan shine babu wanda zai iya helping ɗinka. Like kamar yanzu Saif, inda jira yayi ya ce irin dole sai family ɗin shi ko ƴan uwan shi ko wani ya zo ya bashi kuɗi kafin ya fara affiliate marketing, trust me, da yanzu yana village ɗinsu, yana ƙauyen su, yana jiran wannan abun. Amma da ya ɗauki decision ɗin fa, ya riga ya canza life ɗin shi sosai. Na san mutane da yawa da farko za su iya cewa.
Mutum bai da tunani da yayi wannan abu. Kana irin questions ɗin da mutane ke tambaya: kana buƙatar laptop? No, baka buƙatar laptop. Za ka iya fara affiliate marketing daga farko har ƙarshe da wayanka and you still be making money, okay? Tambaya na biyu shine, maybe wasu zaka ji suna cewa, yaushe zaka fara making kuɗi? Making kuɗi process ne, ba wai destined abu bane, okay? Saifullah ya fara making sale in the first 24 hours, wani ya fara making sale in the first 2 days, wani ya fara making sale in first week, wani one month, wani 2 month. Duk abin da ke faruwa shine process ne, amma one thing abin da tabbas shine za ka yi making kuɗi da shi definitely, saboda mai koyo kake so, kuma in the process of koyo za ka fara making kuɗi da shi. The more ka zama better, daga wanda ke daga kamar Steve da ke making one, what do you call it, da ke making 100,000 a wata ɗaya, ya dawo yana making 150,000 a sati ɗaya. So kun ga transformation ne na me? Daga ɗan koyo zuwa wanda definitely ya ƙware a kai. So sai na gan ku a DM ɗina. Ku